I was impressed to witness young women celebrating alongside men without any intimidation or barriers, and without any cultural or religious norms that could suppress their freedom of expression. Thank you.
Eh, gaskiya wannan hoton kusan shine hoton da na fi so a cikin hotunan da na ɗauka, domin cewa mata, 'yan mata waɗanda ƙasa da shekara 25, ga su nan su biyu a saman mota zagaye da maza, suna nuna murnarsu da farin cikinsu na nasara da jam'iyyarsu ta yi. Sannan babban abin da ya daɗa bani sha'awa a cikin wannan gaggar ƙungiya ta maza, ba wanda yake ya kai musu hari na cewa wani a'a ko ta yi shiga mara kyau ko a'a ya za a yi budurwa ta shigo tsakiyar maza ta zo tana irin nuna farin cikinta ko wani abu haka. Babban abin da ya ja hankalina cikin wannan abu da na ɗauka domin na faɗi labari daga irin perception ɗina shine yadda akwai gudunmuwar da mata suke badawa wajen siyasa da shugabanci wanda babba ne, amma ta wani hanyar ba a ganin wannan gudunmuwar bayan waɗanda suka samu nasara wajen zaɓe. Sannan kuma akwai ƙarancin representation na mata wajen siyasa. To wannan abin ne ya ja hankalina, na ga ya kamata a ce labarin da zan faɗa ya zama cewa na karkata lens ɗin kyamara na domin in ba da labari akan mata da irin gudunmuwar da suke badawa. Ni haifaffen garin Kano ne, na girma a Kano, na yi karatu a Kano inda na karanta Political Science and International Relations a Jami'ar Bayero University. So lokacin da nake tasowa dab da kafin na kammala karatuna na jami'a, sai na fara samun sha'awa da son harkar hoto. Ta dalili ni mutum ne da nake son tafiye-tafiye. A duk lokacin da nake tafiya ko zan yi tafiya, na fi son in zauna kusa da window, bakin ƙofa, inda ana tafiya ina kalle-kalle. So wannan yau da kullum na wannan abubuwan da nake gani ina wucewa daga irin yadda dutsuna ko wasu ƙoramai da haka da mutane masu talla, labarurruka dai akan titi dai ga su nan kaca-kaca. To wani lokacin zan yi amfani da wayata haka in ɗan ɗauki abin da na wannan. To ta haka na samu sha'awa cewa a nan gaba in na kammala karatuna zan so in zama mai ɗaukan.